أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. صل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. A yau muna 18 ga watan 11, 1445 hijira, daidai da 26 ga watan 5, 2024 a yau garin Damutawa. A cikin karatunmu na Akhdari, yau za mu tashi akan faslun yajibu qada'u ma fi zimma min as-salawat. Ko?
Na'am.
Yajibu, ya wajaba, dole ne kenan ko? Aka ce wajibi an ce me?
Ya wajaba dole ne.
In aka ce wajibi fa an ce ka aikata abin da ba wanda ba ka da beli ko?
Na'am.
Sai in ka zo da wannan abu.
Na'am.
Yanzu mutum bai sallan azahar ba yau, akwai beli? Akwai tara an baka sallan azahar ba? Babu tara ko? Ba beli. Sai ka zo da wannan abu. Ko kuma baka zo da ita ba sai ba tara. Inda akwai tara, akwai wanda zai sallah yanzu? Kawai ka biya. To amma babu sai in ka zo da wannan abu. Hatta a farilla sai ka zo da wannan abun. Idan ka yi rafkanuwa in farilla ce, ba za ka yi mata sujjada kafin ba ko ba, sai ka zo da ita. Sai ka kawo wannan farilla sannan ka sujjada ba ko?
Na'am.
To ya wajaba mutum ya rama abin da yake kansa minas salawati, na salloli. Abin da yake kanka na sallah. Yanzu mu nan ai duk ina ganin ba wanda ake bin sa bashin sallah ko? Ko akwai? Bashin kuɗi ba?
Ana bi na, kowanne ma ni ana bi na.
Ne hatta sallah ma.
Da bashin sallah da bashin kuɗi?
Na'am.
Amma kake zaune a nan? Ai sai ka rama ko? Da yawa ana bin su bahin, wani za ka sami ana bin bahin kuɗi, bahin sallah. Amma na kuma bahin kuɗin ake bin sa, ba a bin sa bahin sallah.
Na'am.
Suna da yawa ko? A cikin musulmai. Wanne ne suka fi yawa a cikin ukun nan? Wanda ake bin sa bashin sallah, ake bin sa bashin kuɗi.
Eh, wannan sun fi yawa.
Da mun na ai uku zan faɗa. Wanda ake bin sa bahin sallah kuma ake bin sa bahin kuɗi.
Ɗaya.
Kuma an biyo shi bahin kuɗi amma ba a bin sa bahin sallah.
Biyu.
Na uku kuma ba a bin sa ko kwabo kuma ba a bin sa sallah ko ɗaya.
Na'am.
Wanne ne zai wuya samu?
Malam, wanda ba a bin sallah, shi ne zai wahala samu.
Wanda ba a bin sa ko kwabo,
Ba a bin sa kuɗi, ba a bin sa bahin sallah, wannan zai wuya samu ko? Sai an ciki ta ko?
Na'am.
A wannan zamanin zai yiwu?
Zai yiwu amma sai
Eh?
Ba za a ce ba zai yi amma ba su da yawa ne.
Su ne masu wahalar samu.
Su ne za a
A tun da ka ji an ce yanzu za ka ji an ce ga wani ɓarawo a gwamnati ya saci biliyan dubu, miliyan dubu. Akwai wanda za ka ji an ce an ya saci miliyan 100,000, biliyan 100, amma kuma ya ka je gashi akwai wanda zai saci biliyan 100 a gwamnati, Amma kuma gwamnatin ya je ta ciyo bashin kuma biliyan 1000.
Trillion.
Tiriliyan.
Trillion zai sace.
Eh, amma kuma gwamnatin da ake mata wannan satar kuma ita kuma ita je ta ranto kuɗi. To babu ce ta sa suke rantowa ko akwai?
Kawai mugunta ce. Mugunta ce kawai.
Eh,
Mugunta ce kawai.
Ba babu ce ta sa ake rantowa kuɗin ba, mugunta ce kawai.
Mugunta ce kawai.
Malam ya ce mugunta ce.
Mugunta ce.
Eh, amma ne ya kamata a ce ƙasar da za ta je ta ci bashi, to babu wanda zai iya kuma satar wani kuɗi wanda ya fi ƙarfin abin da zai gudanar da rayuwarsa. Ba na ci ba ne, ba na sha ba ne, na aje a
13 ba. Tiriliyan 13 ba ake budget haka Buhari ya yi. Ya ƙare a budget ɗinsa tiriliyan 13 da ɗigo ɗan wani abu. Amma sai ga shi an waye gari wani shi kaɗai a kujerarsa farin kuɗi ne, ba zance ba, wannan ba ni budget zance ne. Shi ko wannan farin kuɗi ne ya saci tiriliyan 20 shi kaɗai a kujerar.
To kaji ya sace kuɗin.
Aka zo aka sace tiriliyan 30 har yanzu.
Allah ya raba mana asiri. Ba wani abu suke da kuɗin ba, kawai mugunta ce ko? To wanda kuma da wanda ake bin sa bahin kuɗi ba a bin sa bahin sallah, da kuma waɗanda ake bin su bahin sallah da bahin kuɗi, waɗanne ne suka fi yawa?
Wanda ake da bahin sallah sun fi yawa.
Masu bashin kuɗi
Ana bin ka bahin kuɗi, ana bin ka bahin sallah.
Na'am, wani sun fi yawa malam.
To kaga wannan ka je lahira, ga Allah yana bin ka bahi, ga ɗan adam yana bin ka bahi. Abin naka ya rikice.
Gaskiya.
Allah yana bin ka bahi.
Ta.
Gara ma wannan mai rahama ne, mai jin kai ko? Amma wani ɗan adam ko ba zai yafe maka ba, ya kwata maka haƙƙi. To kaga yanzu ya mutane za su yi da ransu? A ce ka ci bashi, Allah yana bin ka bashi, ɗan adam ma yana bin ka bashi, to ya baka da ranka? To amma ni gani kamar gani nake wanda ake bin su bahin kuɗi ba a bin su bahin sallah kamar sun fi yawa.
Malam, ina da tambaya.
Su ma za su yi yawa.
Eh.
Za su yi yawa.
Ba mun kammala ya mai tambayar ko?
A'a, kafin ɗan gajeren bayani.
Eh.
Shi yaya za a yi mutum ya zauna ba kuma ya da taɓin hankali ba?
Eh.
Wannan laruri ne Allah ya ɗora masa.
Na'am.
Kuma har ya zo ya tara bashin sallah a kansa ko na kwana 2 ne.
Eh. Gaskiya ne.
Eh?
A ce dai ba taɓin hankali ne da kai ba.
Haba.
A ce ka ana bin ka bahin sallah na kwana ɗaya, kwana biyu. To me kake yi ka kai kuma?
Sai a yi.
Allah ya samu dace. Wala ya hillu, bai halatta at-tafriqu fiha, bai halatta a sallolin nan guda biyar ka yi wata ka tsallake wata ba. An gane ko?
Na'am.
Yanzu akwai wanda ya yi azahar bai la'asar ba, kuma ga magarba ta zo, ita ma bai ba. To ya zai
Na'am.
kaga bai kamata a ce za ka yi wannan ka bar wannan, ka yi wannan ka bar wannan, bai halatta ba. An dai a sallah ne hudun nan ya kama, biyar ɗin nan ya kamata ce kullum sun zo su.
Na'am.
Ya ce wa man salla, wanda ya yi sallah, wanda ya yi sallah kulla yaumin kamsata ayyamin, kullum ya yi sallah biyar a kullum kuma har tsawon kwana 5. Yau ka yi biyar ɗin, gobe ma sallah biyar, jibi ma sallah biyar, gata ma sallah biyar, citta ma sallah biyar. A ce ka jera sati baka rasa jam'i ba, zai yiwu? Eh?
Zai yi wa ba kowa ba ne.
Na?
Ana samu.
Ba kowa ba ne.
A nan ne mu a karkara daga liman da hela da su ne suke da garantin
Sati.
Sati.
Eh.
sallah kullum za su yi jam'i ko?
Ƙwarai kuwa.
Amma wanda ba liman ba, ba ladan ba, Ba da garanti ko?
Ba garanti, malam.
To wanda ya yi sallah ta kwana 5, kullum ya yi biyar ɗin nan, kullum ya guda biyar ɗin nan. Malam bai ambaci jam'i ba, amma abin da ake so a ce kullum ka yi jam'i biyar, kullum jam'i biyar, kullum jam'i biyar har sati guda, a ce jam'i bai wuce ka ba, ko kuma baka tsallake ɗaya ka bar ɗaya ba, to falaisa bi mufarritin. To wannan ba za a kira shi da mutumin da yake yin sallah yake tsalallake a sallah ba, yayi wannan ya bar wannan, ba za a sami ba. An gane ko? Da haka mutum ya ga cewa ya yi ƙoƙari ya ba da farillan nan guda biyar a kullum, kamar yadda yake inda akwai ba za ka ba cikin da yunwa ko? In ka ga ka tsallake abin karyawa, ka tsallake abincin rana, ka tsallake abincin dare, to babu ci. Ko ba haka ba ne ba? To ita ma sallar in ka ga ka tsallake an barka, to he dai in larura ce ta kama ka, baka da hankalin da za ka yi sallah, to an ɗauke ma ita. An gane ko? To idan yanzu azahar ta kuɓuce maka a Kano, baka yi ta ba sai da ka zo nan garin, kuma ka zo nan garin dare ya yi, ko kuma ana yi muku gaggawa baka yi sallar asuba ba ka bar garin, ko baka yi sallar azahar ba kuka bar garin nan baka yi sallar azahar ba, kuna zuwa Kano ko kuna zuwa Kaduna sai magariba ta yi, to ya za ka yi? Azahar dai ta same ka a gida, ko azahar dai ta same ka da la'asar sun same ka a bulaguro, amma har ka zo gida ba kai ba. Shi ne malam ya ce wa ya ƙaudiyaha, za ka rama wannan sallar ala nahawi ma fatatu, a bisa yadda ta kuɓuce ma. An gane ko? A yadda ta kuɓuce ma, a yanayin za ka rama ta. In kanat hadariya, idan wannan sallar da kake yi hadariyatun ce, mana ta mazaunin gida ce, to qadaha hadariyatu, za ka rama ta a irin sallar matafiya mazaunin gida. Ko a gida ko kuma a bulaguran ne ta mutanen gidanka. Idan azahar ta kama ka, aka yi sallar azahar, aka yi la'asar, ba kai sallar azahar ba, ba kai la'asar ba, tafiya ta kama ka gama magarba ka fita, to in kuka je can za ka yi magarba, kai sai ka tsaya ka kawo azahar da la'asar, kuma duk raka'a hudun za ka kawo, sakamakon ta wuce ka a matsayin sallar gida. Na haka a matsayin sallar gida za ka rama ta, raka'a huɗu za ka. Kun fahimta ko?
Na'am.
Wa in kanat safariya, idan kuma ta matafiyi ce, ta matafiyi ce sallar taka, kamar a ce azahar da la'asar duk sun same ka a tafiya, baka dawo gida ba sai da magariba ta yi, ka zo za ka yi sallah, to ya ce qadaha safariyatu, sai ka rama ta irin ta matafiyanta. Kun fahimta ko?
Na'am.
Kenan in a tafiyar za ka rama ta, to raka'a biyun dama za ka. In a gida za ka rama ma, raka'a biyun nan za ka. Kun fahimta ko? Sawa'un, ya ce duk ɗaya ne. Kana hinal qada'i, a lokacin da ka rama ta ɗin, fil hadari, a gida ne, am safari, au safari, ko kuma a halin tafiya.
Na'am.
Kun fahimci karatun?
Idan sallar matafiya ta wuce ka ba kai ba da ka zo gida, to in ka zo gidan in za ka rama ta, ta matafiyan za ka. Kun gane ko? Idan kuma a gida ne ta same ka baka rama ta bai da kai bulaguro, to ta mazaunin gida za ka yi.
Mun fahimta.
Na?
Mun fahimta.
To yanzu kuma karatunmu kenan ya nuna mana a sallah in za a rama ta, za ka duba yanayin da ta same ka kuma ta kubuce maka. Yanayin zaman gida ne ko?
Na'am.
Ko kuwa yanayin ba na zaman gida ne ba, na matafiya ne? An bayyana ko? Kamar yanzu kai ne, amma kuma akwai yanayin da idan ta kubuce ma a wannan yanayin, to ba za ka rama ta ba, za ka rama ta ne a yanayin da ta same ka. Misali, yanzu a ce mutum ne bai da lafiya, ba zai iya yin sallah a kwance, a zaune ba, sai a kwance. To sai aka samu bai da lafiya, bai samu damar yin sallar nan ba, amma wannan lokacin ya yi la'asar, ya yi azahar a kwance, amma ya manta bai la'asar a kwancen ba. To kuma yadda ya samu lafiya ya miƙe zai iya sallah a tsaye, sai ya samu lafiya. To waccan sallar da ta same shi a lokacin da ta same shi yana yin sallah a kwance, a kwancen zai je yi? Eh? A tsaye zai yi.
Da ya samu sauƙi.
Eh, da haka idan sallah ta wuce ka a yanayin lafiyar jikinka, to ba in za ka rama ta ba a yanayin wancan za ka sa rama ta ba, a wannan sabon yanayin ko?
Kuma ba ta daɗi ba malam.
Eh?
Kuma ba ta daɗi ba malam, ka saka ta kwance saboda
Sai ka je ka kwanta ka ihire. Ba zai yi ba ko?
Ba ta daɗi ba malam.
To yanzu kuma za mu yi jeranta su.
Na'am.
Eh, a jeranta su. Idan yanzu akwai salloli guda ba kai azahar ba, kai la'asar ba, kai magariba ba, kuma ga isha, kaga jeranta su za ka, sai kai azahar, kai la'asar, sannan kai magariba, sannan kai isha. Jero su za ka yi.
Na'am.
To jero sun da za ka yi a lokacin da yanzu ka tuna cewa baka yi azahar ba kai la'asar ba, za ka jero su ne ko ku he ka bari gobe da azahar he ka rama?
Za ka jero su.
Jero su za ka yi ko? Wannan ya tabbata a lokacin da aka yi yaƙin Khandak, Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ba samu daman yin azahar da la'asar ba har sai da rana ta faɗi. Aka je aka yi azahar, aka yi la'asar, aka yi magarba, sannan aka zo aka yi isha. Kaga jero su. An gane ko? Duk da lafazin hadisin bai ce an yi kiran sallah ba, amma za a yi kiran sallah ɗin, tunda hadisin da Malik ya rawaito a cikin Muwaɗɗa da Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bulaguro. Da ya bulaguro, to ana cikin tafiya sai aka ce to a yada zango a huta. To kuma dab da asuba ne, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da Bilal, ko ya ce, waye zai jire mana alfijir in ya keto ya gaya mana mu mu bacci? Sai Bilal ya ce gani. Baƙar fata akwai juriya, ko ba gama ne ba?
Haka ne malam.
Eh, akwai dauriya.
Akwai malam.
Ya ce gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai duk suka yi bacci. Shi kuma Bilal ya kalli gabar, ya jingina da raƙumarsa ya kalli gabar, wai alfijir yake jira. Kai mutanen da da imani suke ko? Amma shi ma ba niyyar baccin yake ba, amma ya ɗan da ya zo ya yi masa fifita, ya rarrawar da shi, ya juya ya da ya bacci.
Duk dan a makara.
Zai saboda makara.
Eh, ni ban san wata hikima irin rai hankali irin na yadan ba. Kai dai wai so kake kar a yi. Eh, akwai ɗan bakin cikin da kai yadan kuwa?
Babu.
Babu ɗan bakin cikin, shi baya buƙata. Kuma kai kana buƙata amma ba zai barka ka samu. Saboda haka sai Bilal ya bacci. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba su farka ba sai da asuba ta yi, sai da rana ta dake su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tahi a dan gusa. Sannan ya sa Bilal ya kira sallah, aka yi kama, aka yi sallah asuba. Kaga kenan sallar da ta wuce za a yi mata kiran sallah, a yi mata jami'i ko? Yace wa tartibu bainal hadirataini, zaka jera tsakanin hadirataini, sallolin da suke hadirataini masu lokaci guda, kaman azhar la'asar ko magariba isha. Naka in ka zo ka yanzu ka yi sallar isha ba kai magariba ba, to su ne hadirataini, sai ka yi magariba sannan ka yi isha. An gane ko? Idan ka zo ka za ka yi la'asar, a ba ka yi azahar ba, to sai ka yi azahar sannan ka yi la'asar. Kun bayyana ko? To shine tartibu bainal hadiratayn, za ka jera tsakanin wanda suke a lokacin, kamar la'asar za ka yi ta, to sai ka fasa la'asar ɗin tunda ka tuno ba ka yi azahar ba, ka yi azahar. Wa baina yasiril fawaiti, da kuma kaɗan wanda suka shuɗe, kamar a ce ba kai asuba ba, ba kai azahar ba, ba kai la'asar ba, ba kai magariba ba, kuma za ka zo kai isha, ko kuma ba kai azahar ba, ba kai la'asar ba, ba kai magariba ba, ka isha ta zo. To dole ne ka jero su ma'al hadirati, tare da wadda lokacin ta zo, sai ka iyo su sannan ka yi ta. An bayyana ko? Ko da lokacin ta zai wuce. Wajibu ma'a zikiri, dole ne idan ka tuna. Dole ne idan ka tuna, to dole ne sai ka zo da ita yadda take. Kun bayyana ko?
Na'am.
Wal yasir, me ake nufi da sallah kaɗan wanda suka wuce? Su ne arba'u salawatis fa'adina, daga sallah huɗu zuwa ƙasa. Kenan malam yana nufin idan kana da sallah huɗu a kanka, to sai ka jera su kafin kai waɗannan lokacin take. Ba kai asuba ba, ba kai azhar ba, ba kai lasar ba, kai magariba ba, za ka yi isha, to sai ka ɗauko daga asuba, azhar, la'asar, magariba, sannan ka zo kai isha. Amma aka ce ba kai isha ba jiya, ba kai asuba ba ta yau, azhar, la'asar, magariba, kaga sallah biyar ba kai ba, sai kuma ga wata lokacin ta yazo, wannan isha lokacin ta yazo. To abin da malam yake nufi, sai kai sallar isha sannan waɗannan kuma ka rama su daga baya. In sallah ta kai biyar, to sai ka yi wadda lokacin ta ya zo, sannan kuma ka ebo, ka je ka hirya, ka ebo yancin biyar ɗin ka zo ka dire su. Ba ya fi ma ba.
Na'am.
Wa man kanat alaihi arba'u salawatin fa aqallu, wanda yake da salloli huɗu a kansa ko ƙasa da haka, sallaha qabla al-hadirati, sai ya sallace su kafin wanda lokacin ta yi.
Na'am.
Yanzu ba isha zami ba? To kuma kana da salloli huɗu, to sai ka iyo su kafin ka isha. Kun bayyana ko?
Na'am.
Walau kharaja waqtuha, ko da lokacin sallar isha zai wuce, sai ka jero in can. Kun bayyana ko?
Na'am.
Shine walau kharaja waqtuha, ko da ko lokacin ta zai wuce.
To mun gane wannan karatun? Abinda za mu gane shine dole ne a jero sallah in ba su kai biyar ba ko? Kafin wanda lokacin ta yake. Da haka in ka zo za ka yi la'asar ka tuno ba ka yi azahar ba, sai ka yi azahar ka yi la'asar. In ka zo za ka yi isha, ka manta a yau ba ka yi magarba ba, sai ka yi magarba sannan ka yi isha. Idan ko ba ka yi azahar ba, ba ka yi la'asar ba, ba ka yi magariba ba, yanzu kuma za ka yi isha, to sai ka koma ka jero waɗannan guda uku sannan ka zo ka yi isha. Kun fahimta ko? Amma in sun kai biyar, a ce ba ka yi isha ba ta jiya, ba ka yi asuba ba ta yau, azahar, la'asar, magariba, to sai ka yi sallar ishan yanzu. In ka idar kuma sai ka je ka jero waɗancan guda biyar ɗin sai ka yi su. Kun fahimta ko? Yawwa. Yawwa, ka iyo azahar, la'asar, magariba, isha.
Allah ga ta malam.
Na'am.
Yanzu kamar kuma in ka jero za ka yi sallar nan, su kuma za ka yi su su ma a bayyane ne ko kuma ba a bayyane za ka yi su?
Wa'anda
Kamar ramakon da za ka yi.
Eh, na fahimta. Yanzu in ka wuce In ka wuce azahar, ina zuwa, ai na fahimta.
Su kamar sallar azahar.
Yanzu ba asuba ba, sai da rana ka tuna ta. To kaga yanayin ta haka za ka yi ta, yadda take haka za ka yi karatunta haka.
Sai ka bayyana su.
Eh, idan yanzu za ka rama azahar da la'asar, karatunsu a ɓoye za ka rama su. Ka fahimta ko? Da haka in asuba ce gari ya waye rana ta fito za ka rama ta da karatunta a bayyane za ka yi mata. In azahar da la'asar ce za ka rama su yanzu, karatunsu a ɓoye za ka yi musu. Wannan tambayar taka tana da muhimmanci ko?
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
To, sai kuma shin a yauhe za a yi ramuwar? Tunda ai akwai lokacin da shari'a ta hana yin sallah ko? An hana yin sallah bayan an yi sallar asuba har rana ta huɗu. Bayan rana ta huɗu ɗin ma an hana yin sallah har sai ta yi fari, ta ɗago ta wahe.
Na'am.
Kaga hani biyu kenan ko? Bayan sallan asuba an hana nafila. Sannan sai rana ta huɗu. Bayan rana ta huɗu ɗin ma an hana nafila sai ta ɗago ta yi haske. To shin idan mutum ya tashi bayan an yi sallar asuba zai iya sallar asuba ɗin?
A'a.
Ba zai iya ba? Eh?
Zai iya ba malam.
Ya kake yi kai in aka ƙwace, in ta ƙwace?
Amma nan yanzu duk lokacin da na tashi.
Kafin a yi ta nake yi sake.
Ma'ana in gari ya waye ban yi ba, a lokacin nake yi.
lokacin da
To ai ne tambayar da muke. Dan bara dai.
Ba dan bara ta
Ai yanzu za mu yi karatun. To kuma lokacin da azahar rana ta tsaya tsakiyar sama, nan ma an hana yin sallah amma ta nafila. Bayan la'asar shi ma an hana yin sallah ta nafila. Amma waɗannan lokutan da aka hana, bayan sallan asuba zuwa huduwar rana, bayan huduwar rana zuwa ta bayyana, ta yi ƙarfi, hasken ta ya bayyana, lokacin da rana ta je tsakiyar sama, da lokacin da ta tafi za ta faɗi, da bayan sallar la'asar, duk an hana, amma ban da farilla. A koyaushe za ka iya nafila. Ai, za ka iya farilla. Duk lokacin da ka tuna kawai za ka yi. Lokacin da ka tuna ba kai ba, shine lokacin ta kawai kai. An gane ko?
Na'am.
Da haka za ka iya, in ka tahi ka ga an yi sallan asuba, rana za ta hudo, ba za ka ce ka jira ta, kawai ka tahi ka sallan asuba ka. Bayan magariba ma, idan rana ta tafi za ta faɗi, kaman ka tuna ba kai la'asar ba, ka tahi kai alwala ka sallar la'asar. Kai idan kai alwala ma ka samu raka'a ɗaya kafin rana ta faɗi, ka samu la'asar a lokacin. Idan kai alwala kai raka'a ɗaya ta asuba kafin rana ta huɗu, ka yi raka'a ɗaya kenan, ka tahi za ka kawo raka'a ta biyu sai rana ta huɗu, to ka samu asuba a lokacin. An gane ko? Sallar ka bata zama ƙara'i ba, ta zama ada'i.
Na'am.
To shine wala yajuzu wa yajuzu qada'u fi kulli waqtin, ya halatta mutun ya rama sallarsa a kowane lokaci. Kun fahimta ko?
Na'am.
To shin wanda yake da farilla a kansa zai nafila?
A'a.
Eh?
Ba zai ba.
Ba zai ba ko?
Na'am.
Wanda ga nafila amma
Ina
yanzu ka sa ɗanka noma sai ya ƙi, bayan ka tashi daga noman kuma ya zo sai ka ganye ya zo yana rere ciyawa ya ko kuma ya zo ya ce ma baba na dawo daga jeji, ya ce mai kai, ya ce rere ciyawa ne, ya yi aiki? Kai dai noma ka sa hibe ba, kuma ya zo ya ce ma wai ya je ya yi rere ciyawa. To kaga kai ka zo ba kai farilla ba kuma ka zo kana nafila, me kake ne? To wala yatanaffalu man alaihi alqada'u, wanda yake da ramuwa a kansa ba zai nafila ba. Wala yusalli duha, ba za ka yi sallar walaha ba, ba kai sallar asuba ba.
Na'am.
Ba kai sallar asuba ba kuma ka kama walaha, kaga me kake nufi kenan? Wala qiyama ramadana, ba kai sallar.